إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Idan za ka yi addu'a, idan za ka roƙi Allah wani abu, idan kana son ijaba, na ɗaya, ka alaƙanta abin da za ka roƙi Allah ɗin ga hidimar addininsa. Kamar misali, Allah ka bani dukiya, kar ka yi shiru. Sai ka ce, ya Allah ka bani dukiya, zan duka gina makarantu ma da islamiyya. Kaga ka mayar da dukiyan hidima ga Allah, to sai Allah ya baka. Amma idan ka ce Allah ka bani dukiya, ya kai shiru, wannan kuskure ne. Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a, Allah ka buɗe min kirjina, Allah ka sauke min al'amari na, Allah ka warware kullun da ke ga harshe na. Sai ya ce me? Don su fahimci magana ta, don in iya isar da saƙon da zaka bani, tunda kira zai yi zuwa ga addinin Allah. Kaga ya nuna cewar wannan addu'ar da yake yi, da yake roƙon Allah ya warware kullun harshensa saboda ya yi hidimar addinin Allah da wannan harshe ɗin. Kaga an samu addu'ar kashi biyu ne. Kashi na farko ta tsaya daidai inda Annabi Musa ya ce yafqahu qawli, wanda shine muka ba da misali da addu'ar da manzon Allah ya koya mana idan mun je gaida mara lafiya, kar mu ce Allah ya baka sauƙi mu yi shiru. A'a, ka hada da wani hidima da saukin hidimar addinin Allah wanda saukin zai samar ma wannan mutumin. Allah ka ba ma wani sauƙi don ya riƙa zuwa sallah. Allah ka ba ma wani sauƙi saboda me? Saboda ya zama mai ƙoƙarin jihadi, saboda ya zama mai ƙoƙarin da'awa. Kaga kenan ka hada ainihin roƙon da kake da kuma amfanin da addinin Allah zai samu da wannan abin da kake roƙon Allah. Shine abin da Annabi Musa alaihi salam yayi. Sai kashi na biyu na addu'ar Annabi Musa ya ce, waj'alli waziran min ahli, Allah ka sanya in samu mai taimako, wato waj'alli aunan min ahli, ka sa min mataimaki cikin iyalina. Wanda yana koya mana mu so yan uwa. Idan ma za ka so wani da alkhairi, to ka fi son alkhairin nan ma ɗan uwanka. Annabi Musa ya ce, Allah ka sanya min mataimaki akan wannan aiki. Hikimar Annabi Musa alaihi salam a nan, idan aka bashi manzanci shi kadai, ya san girman al'amarin Fir'auna, saboda a gidan ya girma, ya san waye Fir'auna, yana buƙatar ya samu mai taimako. Fir'auna babban kafiri ne, yana buƙatar manzanni guda biyu. Saboda haka da aka ce Musa je ka, Annabi Musa zai iya, amma son alkhairi ma dan uwansa, ya ce Allah ka haɗa ni da mai taimako na. Kaga ya nuna Annabi Musa ba shi da hassada, baya son a ce shi kadai ya iya, sai ce Allah ka haɗa ni da mai taimako daga dangina. Nan ma kuma ya daɗa warewa, ya ce Haruna akhi, a dangin nawa ma, wato Haruna ɗan uwana shine nake buƙatar ka bashi manzanci tare da ni. Saboda haka yasa ya ce ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa bayana wato da shi Haruna, wa ashrikhu fi amri, Allah ka yi tarayya da shi cikin al'amari na na manzanci, wato duk abin da ka bani ka bashi. In ji Annabi Musa alaihi salam, idan ka bani annabci ka bashi, idan ka bani manzanci ka bashi, shine ka yi tarayya da shi Haruna cikin al'amari na. Abin da yasa na roƙi haka, nan ma sai ya sake mayar da roƙonsa ga hidimar addinin Allah. Kaga sai ya ce kai nusabbi haka kasira, saboda za mu zama masu yawa ta wajen tasbihinka, wa nazkuraka kasira, za mu zama masu yawa ta wajen zikirinka. Yace innaka kunta bina basira, kuma kai kana maganin mu, kana ma mai gani wato game da abubuwan da muke aikatawa. A nan mun samu wata sunna kuma har yanzu. Kaga sunna ta farko, idan zaka roƙi Allah, ka yi ƙoƙari ka mayar da wannan buƙatar taka ta zama hidima ga addinin Allah. Ko lafiya ce, kamar yadda manzon Allah ya koya mana, Allah ka bani lafiya, to ka sa kalmar wannan lafiyan in taimaki addinin ka da shi. Idan ka mayar da roƙon da kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ga hidimar addininsa, insha Allah za ka samu ijaba. Na biyu, sunna ta biyu ta addu'a, idan za ka yi addu'a ka shigar da wanda baya gurin.
To ijaba tana tafe take. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya bashi manzanci, bai bar wurin ba sai da ya roki irin wannan manzanci ga dan uwansa Annabi Haruna alaihi salam, wanda akwai hadisin manzon Allah, hadisin al-Imam Muslim, hadisin 2733, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'awatul mar'il muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabatun. Addu'ar mutum musulmi ga ɗan uwansa wanda baya wajen, ka yi ma ɗan uwa musulmi addu'a alhali baya gurin, Allah yana amsa. Kaga Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a, Allah ka sa in samu mai taimako daga iyalaina, wanda nake so ma cikin iyalan nawa ya zama Haruna ɗan uwana. Ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa bayana da shi Haruna, wa ashrikhu fi amri, Allah ka yi tarayya da shi cikin al'amari na. Yayi bayani kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Me Allah ya ce?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Qala qad utita su'laka ya Musa. Allah ya ce ai an riga an baka duk abin da ka roƙa ya kai Musa. Kaga kenan mun samu, wato ba nai Musa alaihi salam kadai ba ne. In ka dubi tsarin addu'an ka ɗauka ka yi amfani da shi, wallahi kai ma Allah zai amsa maka. Tsarin addu'an za ka ɗauka. Saboda haka yasa duk rayuwar manzon Allah tana daidai da karantarwar Alƙur'ani. Duk wani wata gaba da ka ji an ce wani annabi ya yi addu'a, ka dawo ga hadisan manzon Allah sai ka ga annabi ya yi irin shi. Idan aka ce ma Annabi Musa ya roƙi Allah, wato manzancin da Allah ya bashi ɗin nan, Annabi Musa bai bar wannan guri ba sai da ya roƙi Allah wasu ni'imomi da yake so ya bashi, cewa ya buɗa mar ƙirji, ya sauwake masa al'amarin manzanci ɗin, ya warware kullun da ke harshensa, wanda wannan cuta ce da ta dame shi. Bai taɓa roƙon Allah ya kauda wannan ba sai a ranar da Allah ya ce to na zaɓe ka kai manzanci, sai ce Allah ka warware min kullun harshe, ba don lafiyan kaina ba sai don in yi hidimar addininka, saboda idan na samu lafiya ta wannan harshen nawa, jama'a za su fahimci irin wa'azin da zan musu. Wato su annabawa waliyan Allah, idan sun roƙi Allah ba sa roƙon Allah don amfanin kansu, sukan yi ƙoƙari su roƙi Allah ko da abin amfanin su ne, amfanin ya koma ga hidima ga addinin Allah. Na biyu, ka yi ma ɗan uwanka addu'a ko da baya gurin, ka yi masa addu'a musamman idan baya gurin. Irin wannan addu'a tana da albarka, ta samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah yana amsanta. Abinda Annabi Musa ya yi kenan kuma sai ya tabbata nan take. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, hakika an baka duk abin da ka roƙa ya kai Musa alaihi salam. Allah ka samu iya koyi da su, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah madaukake gafarta mana kuskure.